Ƙawata za ta biki a Kano, zan tafi biki, kawo kuɗi mu je, ka ɗauka ka bayar. Mace ba muharrami ta kama hanya ta yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, la ya juzu, baya halatta a sunna. Mace duk wani maganan yanci da za a ce yancin da Allah bai ba halittan shi ba, wani halittacce bai isa ya ba su ba. Wani ya fito don farin fatan shi ko wayewan kan shi ya ce a'a, shi yana ganin an zalunci mata, an danne musu haƙƙi, mace da namiji daidai suke, sai duk abin da suka ga dama. Mai son tafiya zuwa Lagos ta je, mai son tafiya Dubai ta je, mai son tafiya Ingila karatu ne ko ina ma ta je, tana da yanci. Duniya ta canza. Zamanin Annabi shekara 1400 ne, yanzu wannan ba wayewa, amma wannan zamanin akwai wayewa. A tafi. Annabi in yi magana a wancan shekaru, yana magana ne ga al'umman shi har lokacin da za a yi busa a ƙaho. Babu lokacin da maganar Annabi za ta ƙare a ce zamanin ya canza. Ana tafiya ne da shi gaba ɗaya, domin shi ne annabinmu har yau, shi ne rabonmu cikin annabawa. Babu wani annabi sabo, kuma ba wani malami wani mukami da ya wuce matsayin malami ya koma ƙaramin annabi ba, wanda zai iya caccanza dokokin ba. Shi ma an ce ya bi ne, kamar yadda kai ma aka ce ka bi. Ba wani mai daman canzawa. Don haka dole ne mu bi a yadda aka ce, sai mu huta mu hutar. To wannan ba za ka ciyar ba a irin wannan yanayi. In ma ka ciyar nan ba lada, dan ba kai taimako akan bin nan ba, birruwar takwa, ba kai taimako akan abin da Allah yake so yadda da shi ba, sai dai kai akan ithm wal udwan, sabo da wuce iyaka. Don haka sai ka kula da menene za ka yi infakin akai, sai ka bayar. Abin da bai dace ba nan sai ka ki. Wannan kenan. Amma kada ya zamo akwai dukiyar kuma wannan abu ya kamata kai infaki ko ya waje ba, amma sai kai ma Allah ruwa. Yadda dai ƙasar rijiya aka ce in ana ɗiban ruwanta ta fi fitar da sabon ruwa, in aka ƙi ɗiba sai ruwan ya lalace ko ma ya kafe gaba ɗaya. To haka nan Allah ya sanya dukiya, in kana bayarwa sai ya riƙa mayar maka. Bal hadisi ya tabbata ma mai inganci, Allah ya hora wasu mala'iku guda biyu suna yawo har wannan titin, kowane titi suna yawo a duniya ko ina, duk inda kake mala'ikun nan na zuwa. Ɗaya yana cewa ko cewa suke Allahumma ati munfiqan salafan wa'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ka baiwa duk wanda yake bayarwa ka mai mai gurbi, duk wanda yake bayar da kuɗin shi dan Allah ka mai mai gurbi, ka bashi wani. Sannan mumsikan, wanda yake riƙewa bai bayarwa, ka sauka mai da asara. Aikin da suke yi kenan kowane layi. Don haka kenan mumini yana cikin siffan shi ciyarwa. Manzo Allah sallama aka ce ya fi iska mai kadawa kyauta, kuma ya fi yin tsananin kyauta cikin Ramadana. Don haka ba laifi ba ne don abin da kake da shi wanda zaka iya bayarwa fi sabilillahi ka bayar. Amma Sa'ad bin Abi Waqas lokacin da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai gado na sai wata yarinya ƴata guda ɗaya, ina da dukiya mai yawa, ina so in kyautar da ita duk. Sai Annabi ya ce a'a, to zan ba da rabi kyauta. Yana ciwo, yana tsammanin mutuwa zai yi wannan ciwon. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rabi. Haka dai ake ta sakkowa har ya zo 1/3 na dukiyan shi. Sai manzo Allah sallama ya amince mishi, kuma ya ce ka mutu ka bar iyalinka da wadata, shi ya fi alheri akan ka mutu ka bassu suna roƙon mutane suna zama musu nauyi. Kenan kyautar akwai tsari, akwai lissafi da wurin bayarwa da yanayin bayarwa da lokacin bayarwa, duk sai an kula da waɗannan. Shi ga Sa'ad bin Abi Waqas an hana shi ya ba da dukiyar kakaf, ga ya da za ta gaje shi ta tashi ba komai, ita ma ta je ta nemo nata. Sai Annabi sallallahu ya nuna a'a ya bari. Da wannan fuqaha suka ce, malaman fiqihu, ko kai ka hada dukiyanka da zufa Allah ya baka, to baka da in iko ka kyautar da dukiyan duka ka hana magada. Dole ne, dole ne ka bar musu wannan haƙƙin magada ne. Ko ka rubuta a wasiya cewa in ka mutu a ɗauki wannan dukiyan A je a ba matalauta gaba ɗaya, a yi kaza, za a ɓata wannan wasiyar. Yadda abu ne mai kyau, amma za a ɓata wannan wasiyar, za a cire 1/3 ne kawai a bayar, amma sauran na magada ne, sai sun gada dole, don kada ka mutu ka ba su haka da nauyi. Don haka akwai ƙa'ida da tsari wanda shari'a ta bayar, ba wai ta ce ne kawai ka ciyar babu lissafi ba. Akwai lissafi, amma kar ya zamo kayi rowa daga dukiyar da Allah ya baka. Shine nan malam yake cewa fashkuruhu bi ikhraj ba'd ma na'ama bihi alaikum, ka gode mai da fitar da wani abu daga cikin abin da Allah yayi maka ni'ima akai. Wa wasu ikhwanakum almu'damina, ku ba ƴan uwanku waɗanda su aka hana su, su ba su da shi, sai ku miƙa musu. Na'am, wa kathiran.
وكثيرا ما يجمع تعالى بين الصلاة والزكاة في القرآن، لأن الصلاة متضمنة للإخلاص للمعبود، والزكاة والنفقة متضمنة للإحسان على عبيده. فعنوان سعادة العبد إخلاصه للمعبود وسعيه في نفع الخلق، كما أن عنوان شقاوة العبد عدم هذين الأمرين منه، فلا إخلاص ولا إحسان.
طيب، Malam As-Sa'di rahimahullah ya ce wa kathiran ma yajma'u ta'ala baina salati wa zakati fil Qur'an. So da yawa za ga wurare a Qur'ani Allah yana hada sallah da zakka, sallah da zakka, sallah da zakka, kamar yadda bayani ya gabata. Wannan Allah yana yin shi ne da hikima. Li'anna salata mutadamminatun lil ikhlas lil ma'bud, domin ita sallah ta ƙunshi wato tsarkin niyya ga wanda ake bauta ma. Kai kadai za ka yi sallanka, a cikin sujada me kake cewa, me kake yi, ba wanda yake sani. Ka yi alwala, ba ka yi alwala, ba wanda yake sani. Wannan tsakanin bawa ne da ubangijin shi, ya tsarkake niyya, yana ma Allah bauta cikin dare, mutane na bacci, ka tashi kai alwala kai sallah, kila matarka ma bata san kayi ba, kai addu'o'inka. Allah ya ce wanda ya haka wato bai san irin matsayin da Allah ya ajiye mai barana likiyama ba, amma gaya mana ba, sai dai aka bar shi kawai a bai sani ba na abin da zai daɗaɗa mai rai in ya gani. Allah ka bamu. To sallah kenan sirri ne tsakanin bawa da ubangijin shi. Ɗaya daga cikin hikiman mu gane cewa to Allah yana haɗa sallah da zakka, saboda ita sallah sirri ce tsakanin bawa da ubangijin shi wurin tsarkin niyya. Wa zakatu wan nafaqa kuma mutadammina lil ihsani ala abidihi, amma da zakka da ciyarwa, wannan kuma ya ƙunshi kyautatawa ga bayin Allah ne. Wannan tsakaninka da Allah, wannan kuma tsakaninka da bayin Allah. Ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata tsakaninka da bayin Allah. Fa unwanu sa'adatil abdi ikhlasuhu lil ma'bud. Menene sirri na daɗin rai mutum ya rayu cikin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali? Mutum kowa ka taɓa, da mace da namiji da yaro da babba, yana son kwanciyar hankali da jin daɗi, ya zamo rayuwar shi da daɗi a cikin zuciyar shi. Sau da yawa wasu neman jin daɗin ke sa su je su shiga ƙwaya, su sha ƙwaya, wai don su samu wani irin kwanciyar hankali a cikin jikinsu. So da yawa neman jin daɗin yake sa waɗansu su je su fada cikin hanyar zinace-zinace. Wasu neman jin daɗin ke sa su su jin kiɗa, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a mota kiɗa, a gida kiɗa, a ko'ina kiɗa, a waya kiɗa. To ɗan adam bisa ɗabi'an shi yana son ya samu sa'ada, wannan irin kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin zuci. Shine nan malam yake gaya mana ga sirri nan, shine wannan sirri na samun jin daɗi, unwanu sa'ada ɗin nan, ko unwanu sa'adatul abdi, shine ikhlasuhu lil ma'bud. Na farko, tsarkin zuciyan shi ga wanda yake bauta ma. Wannan wata duniya ce da ya kamata ko ya wajaba kowa ya tsaya ya tunani a cikinta. Duniya ce da take wanzuwa, amma da yawa ma ba a san da ita ba. Kana kiwon dabba a gidanka amma baka san da dabban ba. Ai wannan daidai yake da babu dabban ma kawai, tunda za a ɗauka, za a yanka, za a ci, za a yi komai, kai duk baka ma sani ba. Alaƙan bawa da Ubangiji wata duniya ce mai zaman kanta. Kai a matsayinka na bawa, ya ce bi ma khalaqtu bi yadayya, abinda na halitta da hannuna, in ji Allah. To Allah ya yi ka da hannun shi, kuma yake cewa ala lahul khalqu wal amr.
Ku bauta mai, tunda shi ya yi ku, to shi za ku bauta ma, ku bi umarnin shi, kamar yadda masu tafsiri suka faɗi. To tsarkake wannan aikin da aka yi ka domin shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ka tsarkake shi, ka tabbatar da shi, to wannan wani daɗi ne a zuci wanda mutum zai riƙa samun shi, wanda saura ba za su samu ba. Ko kai bayani ba za a gane ba, sai dai a ji a fahimta, amma daɗin ba wanda zai ji sai wanda ya yi. To wannan yana kawo wani irin farin ciki, farin ciki. Shi yasa zaka samu mutumin Allah ya fi kowa natsuwa. A firgici ake a duniya, kowa ya aje mota kan ya je ya dawo yana tsoron zai dawo ya ga waɗansu baƙi-baƙi a bakin motar suna neman su sace shi, sai an kawo miliyan 10. A tsorace kowa ya kulle gida zai je ya bacci, a tsorace yake. Kan safiya za a zo a buɗe ƙofar nan, ya zan yi in kulle? A firgice mutane ko ina, ma'aikaci tsoro yake, za a kore ni ko za a banni? Kowa a tsorace yake rayuwar. Amma mutumin Allah za ka samu saboda wannan alaƙar da yake da ita tsakanin shi da wanda yake mabauta, dukkanin gaban shi an natsa suke wuri guda, ba abin da yake ba shi tsoro, ba abin da yake tamai da hankali, ba abin da yake ba shi tsoro. Wannan kadai ya isa cewa unwanu sa'ada ne wannan. Za a baka wani irin kwanciyar hankali wanda ba mai shi kuma. Mutane na ta gudu, kai sai ga gudun me za ka yi, cikin natsuwanka kake abinka. Hadisi ya tabbata wani abin tsoro ya faɗo ma Madina cikin tsakan dare, ƙara aka ji ba a gane meye ba. Da daddare kowa yana bacci, kowa ya cire kaya yana hutawa, amma a hakan gwarazan Madina suka fito, suka hau doki, suka ɗauko makami, suka tafi wurin da ƙaran yake, su ga wai menene ya faɗo magari. A hakan suka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya gama ma dubawa yana dawowa, shi yake ce musu ku koma gida ba komai. A hannun shi da takobi zararra, dokin shi ko siddi ba a sa ba, haka ya haushi tsirara saboda nutsuwa, ba wani tsoro, ba abin da yake ba shi tsoro. Shi ne kuma shugaba, shugaban ƙasa, ya mafi shugaban ƙasa lardi gaba ɗaya, shugaban imani, ta gefen siyasa ma shi ke mulki ta komai. Amma a hakan ba wai waɗansu masu tsaron shi ne zai tura ba, shi da kanshi ya tafi saboda natsuwa, ba abin da yake ba shi tsoro. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kace ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, shine maulanmu. Hankalinka kwance, kai ta yawonka ko ina da ina, ka shiga kowane lungu ka fita, ba abin da yake baka tsoro. To wannan shine abu na farko, sa'adar dan adam. In dan adam yana son wannan farin cikin, to ya gyara wannan alaƙar, ya gyara wannan alaƙar. Alaƙar nan ba za ta gyaru ba sai ka zamo mai gaskiya tare da Allah. Kai zai kai ga koda za a ce ka wannan wani sako ne a WhatsApp aka turo mini, kai wannan wani irin lalacewa ne nan, dubu wata mata nan tsirara, wannan wani irin shiga ne take yi, duba ka gani, wai wannan ka riga ka ji menene. To za a nuna maka kuma sai ga ba za ka iya kallo ba, saboda gyara alaƙarka da Allah, kar ka rikito ƙasa. Allah ya riga ya hana ka, ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, a gaya ma mu'minai maza su kame ganin su. To nan ya zaka yi ka kame gani da kallon wannan? Shi ma mai kallon laifi yayi, sai ka ci shi ma ya bari. To in alaƙarka ga Allah ta kai ga haka, ko kai kaɗai ne a ɗaki ba za ka iya kallon haram ba, to alhamdulillah, wannan daɗi za ka same shi da natsuwa da komai, kai baccinka cikin munshari, ba abin da yake baka tsoro, alhamdulillah. Wannan shine sa'ada. Kun san wani da ya zo da takobi, Annabi sallama yana hutawa kawai, yana buɗe ido haka, halin tafiya ne, sai ga wani mutum da takobi zararra a hannun shi, ya ce yauwa zai tsare ka daga wurina? Yauwa zai shiga tsakanina da kai? Wa zai iya hana ni gamawa da kai? Gani ga ka a daji mu biyu. Manzon Allah bai wani firgita, bai ce koma ba, Ya gaya mishi da kalma mai gamsarwa, ya ce Allah, Allah shine.